Mu da warhaka, ya muka da kunji kunjin rayuwa. Ya Allah ka ji kanmu ka ji kan magabatan mu amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Yau ma dai a cikin shirin akwai.
Ba dole na haƙura ba, in dai guri bai zama dolen dolen dole ba, ai dole na haƙura.
Ba su kenan ba, akwai fannin mu na lafiyar jarirai, ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Karatun labarai yau ma dai shine zai buɗe shirin, amma fa a taƙaice daga bakin Zainabu Aminu 'yar mutan Bakori.
Mataimakin kwamandan Hisba na nan jihar Kano, Malam Mujahid Sheikh Aminuddin Abubakar, ya sha alwashin aiki tukuru tare da kawar da duk kayan da ke saka maye. Malam Mujahid ya bayyana hakan ne yayin da hukumar ke bikin fasa kwalaben giya sama da miliyan 4 wanda aka gudanar a dajin Kalebawa da ke karamar hukumar Dawakin Tofa. Shi ma a nasa jawabin, mai riƙon mukamin mataimakin kwamandan Hisba ɓangaren CID kuma wanda ya jagoranci kama duk igiyar da aka fasa, Malam Fuad Yushau Adam Durai, ya ce hukumar za ta ci gaba da kama duk wani abu da yake saka maye, wato tabar wiwi da kuma sauran kayayyakin mayan. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta ce burbushin cutar polio wadda ta fita baya haɗari ga lafiyar al'umma ta sake ɓulla a nan jihar Kano. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Abubakar Labaran Yusuf ne ya bayyana hakan yayin zantawa da manema labarai a wani ɓangare na kaddamar da gangamin rigakafin cutar shan inna inda aka samu burbushinta a nan jihar Kano. Rahotanni sun bayyana cewa an samu ƙarin kuɗin man fetur a ƙasar nan daga naira 550 zuwa 600 da ɗoriya. Gidan talabijin na TVC sun bayyana cewa tuni aka fara ganin wasu jihohi sun fara siyar da man akan sabon farashin duk da tsohon man da suke da shi, amma har sun canza litar zuwa sabon farashin. A zagayen da gidan rediyon Dala ya gudanar, ya gano yadda gidajen man suka mayar da litar nasu zuwa sabon farashin duk da cewa tsohon ɗauka suke da shi, amma sai dai a hannu guda kuma wasu gidajen man har yanzu farashin nasu yana nan yadda yake na naira 500 da ɗoriya. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
Sannan Abu, da haka kuma za mu je ga saƙonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba kan yadda wasu mata suka kawo da kai akan kishi, suka ce sun yadda mazajensu su ƙaro aure, domin in ba a ƙarawa matan ba za su ƙare ba. Daga bakin jakada Adamu Abubakar Indallahi.
Za mu fara da saƙon Jabir AS Fulani Bunkure, inda ya ce mata sarakan kishi, wata ma ba za ka san tana son ka ba sai san da ka ce za ka karo mata kishiya. Allah ka ba mu mata na gari. Baba Suda, wannan maganar bata zo da abun mamaki ba, idan wannan matar ta ba da shawara akan mazaje su ƙara aure, saboda ai ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Sako daga Kamisu Bala Tsamawa. Alawiya Tudun Fulani dariya ta ita ce, ha ba baba, irin wannan addu'a haka to Allah ya sa mu dace. Salam Baba Suda, ai gaskiya ta faɗa, mu ma muna son hakan. Sako daga Hafsat Buhari dan Hassan, karamar hukumar Kura. Wannan saƙon cewa yayi, Baba Suda, wannan baiwa Allah addu'ar da kika yi ta yi kyau, Allah ya sa mu dace. Daga Aisha Ashir Ibrahim Kura. Mariya Garba Aliyu Sumaila cewa ta yi, ta Baba Suda kenan. Wannan matar dai Allah ya sa ba iya kalaman bakinta addu'ar nan ta tsaya ba, har cikin zuciyarta. Tab dijan, gaskiya da ina kusa da ke sai mun da ku, da alama ba mace bace ke. Sako daga Zainab Umar Faki. Salam Baba Suda, ai ba a gudun kishi in dai ta gari ce, idan ba ta gari ba ce ni da kaina zan kore ta. Sako daga Fatima Yan Dodo. Wannan kuwa dariya yi ya ce Baba Suda kenan. Ai saboda mun yi karanci ne su kuma sun yi yawa, shi yasa suke amincewa da mai mata. Sako daga Abubakar Sheka babban layi. Shigo Anas dariya ya ce, Baba Suda, a gaskiya wannan ta burge ni, idan ana samun irin waɗannan mata rayuwa za ta fi daɗi. Ai kishiya ‘yar uwa ce, tafiya na nan, cuta na nan, ta kula maka kuma da 'ya'yanka. Sako daga Halima Ƙarfi 'yan shinkafa. Ka ji zance na hankali. Mata sun fara sakkowa. Daga Sharif Kamalu Dukawa. Za mu karkare da saƙon Abba Gemu Yar Gaya Abban Hanif, inda ya ce, Baba Suda kenan, kishi kumallon mata. Ni na rasa menene abun gudu a wajen kishiya.
An gaida Adamu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne kan yadda ake ƙara samun masu bayar da nishaɗi a kafafen sadarwa na zamani, wanda mutane ke ƙara tunzura su ana abu ƙalilan sai ya koma babba. A baya dai an yi sha girgirbau, yanzu kuma ga batun Alhaji AA Rufa'i, Sabon mai kuɗin nan da ke siyan ko'ina a ciki har da jihar Kano da kuma Kaduna har ma babban birnin tarayya Abuja. Hakan dai ba ƙaramin baiwa al'umma nishaɗi yake ba, wanda ke wallafa bidiyon da ma samun ɗimbin mabiya. Su dai a ɓangaren su a iya cewa suna ganin akan daidai suke yi, yayin da wasu a gefe kuma ke musu hisabi da abin da suke yi a zahiri. Ikon Allah. Mai sauraro, bari dai in baku misalin masu bayar da nishaɗin.
Jiya ma Abba Kabiru Yusuf ya siyan min fada nan gaba ɗaya don na ba shi ma kuɗin tun jiya. Wala ya siyan min da kanan gaba ɗaya, ka san nawa ya siyan min? Gangaliyan, siliyan, siriliyan, miliyan, biliyan dubu, 100,000 ya siyan min da kana. Jiya da yamma ma ina kwari ya tura min kuma na tura mai da kuɗin.
To kun ji dai Alhaji AA Rufa'i kenan. A ɓangaren masana halayyar ɗan adam kuwa, ta bakin Dr. Idris Salisu Rogo, malami a tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero, cewa ya yi.
Idan har ana mai maganganu na hankali a hankali a hankali da kuma psychotherapy, to lallai kwakwalwar ta kan dawo, ko da ta zarme ta kan dawo ta zama tana tafiya akan turba har Allah ya sa mutum ya samu sauƙi. To amma idan za a ci gaba da zungurar shi, ana masa abubuwa na hauka, ana gwada mishi cewa haukar da yake daidai ne, to lallai wannan ƙwaƙwalwa za ta daɗa tunzuruwa ta kai wani yanayin da ba za a iya magancewa ba. Akwai stigma na zuwa asibiti. Duk wanda ka gani a hanyar Dawanau ko ya tafi hanyar Dawanau, sai ka ji ana cewa asibitin mahaukata, wane mahaukaci ne. To wannan maganganu da ake jefawa da stigmatization da kuma kyamarsu da ake ya sa mutane da yawa ko da suna da matsalar sun fara jin wani irin yanayi, ba za su je asibiti ba, suna jin kunya kada a kalle su ko a jefe su da kalmar mahaukata. Wannan ma yana taimakawa. Sai kuma ga wani irin yanayi na belief na al'ummar mu da culture mu wanda ba ta encouraging yanda za a je a tarere mara lafiya tun daga farkon abu a yi ta wasa da shi. So wannan ma yana taimakawa.
Shi kuwa likitan ƙwaƙwalwa da ke asibitin masu larurar ƙwaƙwalwa, Dr. Amina Ado, cewa ya yi masu yin bidiyon nishaɗin suna ganin akan daidai suke yi, yayin da su kuma ake kallon su.
Gaskiya wa'annan mutanen suna under delusional disorders. In aka ce delusional disorders, shine wani yanayi da mutum yake tsintar kansa wanda zai ringa aikata abubuwan da ba su ya kamata ya aikata ba, wanda shi a kan kansa yana ganin daidai ne, waɗanda kuma suke gefen suna ganin ba daidai ba ne. Wanda delusional disorders condition ne a ɓangaren ƙwaƙwalwa mai zaman kansa wanda yana da ɓangarori da yawa, amma suna su kaman zai faɗa kan delusion of grandeur, shine wanda mutum zai ringa cewa ko kuma ya ringa ƙarfafawa yana girmama wani ɓangare wanda a zahiri ba shi da wannan abun. Alal misali, shi ba mai kuɗi ba ne, zai ringa cewa shi mai kuɗi ne, yana da tarin kuɗi, ya yi kaza, ya sai kaza, ya ba wa wani kaza, ya yi kaza. Ko kuma shi ba mai ilimi ba ne, ya dage akan cewa shi mai ilimi ne, shi ya karantar da wani, ya je makaranta kaza, ya yi kaza, wanda a zahirin waɗanda suke gefensa sun san ba hakan ba ne, a baɗini yana ganin hakan ne. Waɗannan mutane da suka ɓullo a kwanan nan, kai tsaye za a iya cewa mafi kusanci dai za a iya cewa suna cikin wannan kashi na matsalar ƙwaƙwalwa, tunda ba zama aka yi da su ba, asibiti suka zo ba da za a tambaye su wasu abubuwan da za a gano wani ɓangare suke na ciwon ƙwaƙwalwa ɗin.
Allah ya sa mu dace. Basiru Gwani ɗan birni malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano, ya bayyana mahangar addinin Musulunci a kan batun.
Asali dai kowa ya san manufa ta halittar mu, magana ce ta ibada ba ta wargi da wasa ba. To amma dai kamar yadda Bahaushe yake cewa rai dangin goro, duk da cewa an halicce mu don ibada, to ba a hana kuma dan wani abin da in an ciza za a busa ba. Dole dan adam yana da buƙatar hutu, shari'a bata hana ba, amma dai bata bar abin sakaka ba. Kowane irin wasa ne mutum zai ba komai zai iya yi, in dai ba zai shagaltar da shi kan abin da ya shafi wa Allah da'a ba, kamar lokacin sallah yayi ya jinkirta ta, ko kuma ya zamana maslaharsa ta duniya ko ta addini ya rasa sanadiyar wasa, ya zama maslaharsa ta rayuwa ma bai samu ba, ko ya zama ya cutar da ɗan adam ko ya cutar da dabba. Duk inda wannan mutum ba zai wasa ba. Ko kuma sharaɗi na gaba, kada wasan ya ƙunshi abin da yake na haramun, a dinga ƙarya, ko ya zama ana sukan nasabar wani, ko kuma ana yin mummunan zance, tunda harshe dole sai an kula da shi.
Allah ya sa mu dace. Wannan batu dai shi ne jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995, sai mun ji ku.
Kafin nan bari mu je shafinmu na Facebook Dala FM Kano domin babban jakada Ahmad Garzali Yakubu ya ɗauko wasu daga cikin ra'ayoyinku.
Mu'azzam mai caji rana da ra'ayinka za mu fara, kace Baba Suda sarkin labari. Ai rashin aikin yi ne da kuma tsantsagwaran tsananin talauci. Ubangiji Allah ka iya mana. Awal mai shayi Ikara kace wannan dai abin takaici ne gaskiya. Amma dai neman kuɗi ne ko ta halin kaka da kuma neman suna. Allah dai shi kyauta. Asma'u Husna, Baba Suda sarkin labari. Asma'u Husna ta ce ai wannan bidiyo ko da kana cikin damuwa idan ka kalla sai ka ji ya ɗauke maka kuncin lokaci. Allah ya sa mu dace. Aliyu Zakariya Shangai ke cewa Baba Suda lamarin Najeriya sai da nishaɗi. Idan ka ce komai sai ka ɗauke shi serious to tabbas ba za ka zauna lafiya ba. Abdullahi Wali Zawaci ke ce Baba Suda irin waɗannan bidiyoyi wasu suna yi don nishaɗi, wasu kuma don ɓata tarbiyya suke yi. Kowa da ya gyara ya sani kuma kowa ya ɓata ya sani. Daga nan sai ya fita a guje. Maryam Ɗan Liti ta ce yawanci kebura ne da damuwa suka yi mutane yawa, shi yasa ake kawo abin da zai ba da nishaɗi. Shafi'u Sani ya ce Baba Suda 'yan mata suka fi yin wannan sai matasa. Wani ya baka sha'awa, wani ya baka haushi. Amma rashin aikin yake kawo haka, Allah ya kyauta. Muhammad Kamil ya ce gaskiya wasu na abin da bai dace ba. Wani barkwancin hauka ne, Allah ya sa mu gane. Ra'ayinka kenan. Zakirai Sadatu Sunusi ke cewa wani zubin suna nishaɗantar da mu, wasu kuma abin nasu sai dai Allah ya shirya. Aisha Muhammad Tamte na ganin ita ma dai rashin aikin yin ne, yayin da Rabi'u Joga unguwa uku ke cewa wannan yanayi da muke ciki ai dole sai da nishaɗi saboda dukan yayi yawa. Shinkafa tsada, taliya tsada, masara tsada, ita kanta rayuwar ma ta yi tsada, shi yasa dole sai da barkwanci. Salahuddini Usman na biyu shi ma na ganin tsantsagwaron talauci ne. Aminu Ibrahim yan na fake da ra'ayinka za mu karkare wannan ra'ayi na wannan rana sai da ka buɗe da dariya sannan ka ce basu da hakan baya raba nasaba da rashin sana'a, shi yasa hakan ko ta ina sai an samu kuɗi. Allah dai ya samu dace. Wasu kenan daga cikin jerin ra'ayinku da kuka haɗa akan wannan maudu'i na wannan rana. Ka bar gare ki.
To sannu Baba Gaza. Allah dai ya sa Alhaji AA da Fa'i kai ya zo ya siye zawa ciki. Ko da kyama dai ai ya siye kana. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu je ga batun da al'umma suke ciki da ƙarin farashin man fetur da rana tsaka, wanda hakan ya ƙara sanya mutane a halin ni'yasu domin yanzu litar mai ta koma 617. Kan batun mun ji ta bakin wasu masu ababen hawa masu zaman kansu.
Abin hawan nan ma na ma ajiye shi don yanayin tsadan man nan ba zai yiwu ba. Na ajiye shi kawai na haƙura, kuma ko tafiyar ma da abin hawan inda suna karɓar ₦100 yanzu aka ga 500 suke magana, 400, 300. Yanayin dai komai na transportation ɗin ya ninka. Eh to ba dole na haƙura ba, in dai guri bai zama dolen dolen dole ba, ai dole na haƙura. Dama gurin zuwa neman abinci ne, to in sai mun canza wata dabarar mu dinga yi a gida.
Eh to ya danganta da yanayin buƙatar mutum. Idan har buƙatar ka ta kama sai ka hau mota, to dole sai ka nemi wani means da zaka rage tafiye-tafiye. Idan da kana kunna AC ne a motar ka, ka rage. Idan da kana yin tafiya wacce ba lallai sai ka ɗau mota ba, sai ka nemi babur ko kuma keke ko wani abu.
Su kuwa masu abin hawa na haya sun bayyana yadda a yanzu ma suke fama da masu hawa ababen hawan, ballantana kuma an yi ƙarin.
Tunda neman abinci ne dole ya zama dole ga mutum, haka dai muka yi haƙuri dole muka fito muke yi nema da daɗi ba daɗi dai a haka. Eh to ina jin babu daɗi, amma dai mu abin da muke amfani da shi kawai dukkan tsanani yana tare da sauƙi, amma muna roƙon mahukunta da shiga su tallafa mana a ɗan samu sauƙi daidai bakin gwargwado yadda ya kamata. In Allah ya yarda muna fatan haka. In mutum ya ƙara mun ɗauke shi, in bai ƙara mun ba kuma in yi haƙuri da iya abin da na samu kawai shi kenan.
Gaskiya mun shiga wani halin ha'ula, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mun tsinci kanmu a wani mawuyacin hali. Gaskiya ba za mu haƙura ba sakamakon muna da nauyin iyali a kanmu, sai dai da mu da fasinja mu haɗu mu rinka wa juna adalci kawai. Su su ƙara mana, mu ma mu dan dai haƙura da abin da muka samu. Tunda an mana ƙari mu ma dole mu musu ƙari, sai dai koya ne dai mu musu ƙari ko da kaɗan ne.
Gani da Allah abin ya ban mamaki sosai saboda fatan mu mu samu sauƙi sai kuma muka ƙara ji an ƙara ƙara kuɗi, don haka dole hankali zai daɗa tashi gaskiya. Kaina tun da yau abin ya faru ban san wani mataki za mu ɗauka ba, amma dai muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana akuwa. Ni a yau ba zan ƙara ba, amma ƙari ya zama dole in ka sai abu da tsada kai ma ka ƙara.
To su ma dai a nasu ɓangaren masu hawa ababen hawan na haya sun magantu Domin ba a yi tuya a manta da albasa ba.
Ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce masha Allah, mu gode wa Allah. Sakamakon mu dai gaskiya addu'ar da muke yi kullum, shi dai talaka daman Allah shi ya san zaman sa a ƙasa, ko ba haka ba ne? Kullum mu ne Allah shi ne mu fitan mu, ko ba haka ba ne? Mu addu'ar mu dai Allah ka hore mana, Allah ka wadata mu yanda za mu samu yanda za mu biya buƙatar mu, ko mu taimaki ƴan uwan mu. Mu wannan abu da yake gudana, ita rayuwa daman duk abin da kake gani lokaci ne, kuma abu lokacin nan ba wani ne lokaci ba, Allah shi ne lokaci. Duk wani abu da kaga ya faru to lokaci ne, kuma zai zo kuma zai hige.
Yau ma haka na biya, da yanda yake da yanzu ma haka na biya gabaki ɗayansa. Eh, ba da wani canji dai mu dai da muka gani.
Ni babu wani fargaban da na shiga ko wani wannan. Ai kamar bai dokan kamar bai ma fara wannan a Kano ba. Bai ƙara ba, yanda muke hawa haka muka hau. Ba ni da wata damuwa da wani kuɗin mai. Kawai dai ina da shi zan biya.
A ɓangaren masu shari'a kan al'amuran yau da kullum, mun ji ta bakin Kwamar Suleiman Sa'id ɗan Baiwa, wanda mai sharhi ne akan tattalin arziki, wanda ya yi mana fashin baki akan wannan al'amari.
Hakika dangane da wannan tashi da dala take da kuma yadda man fetur shi ma ya tashi a wannan rana, abu ne da yake so ya ƙara saka 'yan Najeriya a cikin tashin hankali, musamman cewa ganin yadda dama ya tashi ba da jimawa ba. To amma abin ba abun mamaki ba ne ba, tunda dama wannan sabon shugaba da ya hau ya ba da sanarwar cewa shi ya janye tallafin, kuma dama shi wannan tallafin man fetur mun sani cewa 'yan kasuwa da suke siyo man fetur su daga kasuwar duniya gwamnati ce take tallafa musu. Da suna siyowa akan 195, 185 ko ina da nasu, amma gwamnati ta zo ta ce to saboda ana ba su tallafi, to yanzu kuma an daina ba su mai da shi 540. To yanzu hakan ma ya ƙara faruwa ne sakamakon yawanci dai ana magana kan dala ta tashi, tunda suna magana kan cewa yadda suke zuwa su siyo kayan a kasuwar duniya dala ce ta tashi, in dala ta tashi su ma dole su ɗaga kayan su. To tunda dala ta tashi kuwa dole su ɗaga kayan su, tunda gwamnati ba ta ciki, gwamnati ba ta tallafa musu, suna biyan kuɗin man kuɗin dako, suna biyan abubuwa da yawa, hakan ne yasa suka tashi wannan abu.
Bashir Ahmad Dan Malam shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa, wanda ya haɗa Kano da Katsina da Jigawa, sai dai duk yunƙurin da Baba Suda ya yi domin jin ta bakinsa, hakan ya faskara, wataƙila sai dai a nan gaba idan ya maganti za ku ji mu da shi. Allah ya kawo mana sauƙi, amin. Yanzu haka dubin wasu matasa ta cika cif da ake zargi da siyan shanun sata, an gurfanar da su a gaban kotu. Don jin ci gaban labarin ga jakada Abubakar Sabo.
Ali Idris mai shekaru 27 da Halifa Ibrahim mai shekaru 18 ake zargi da siyan shanun na sata, wanda kuɗinsu ya kai kusan naira miliyan 2. Duk da dai wanda ake zargin sun siyan musu da shanun, wato Awal Kura da wani mai suna Nura, waɗanda mazauna garin Gadar Tamburawa ne da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, sun tsere. An dai zargi cewa dubin tasu ta cika ne lokacin da suka je kasuwar Abbatuwa domin su ci kasuwarsu. Sai dai ballinsu ya tashi lokacin da sarkin kasuwar Abbatuwan Isyaku Adummali ya kyalla ido ya gano su ya kuma tashi ballin. Hakan ta sa aka gurfanar da su a gaban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a PRP kwana huɗu ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad da tuhumar haɗa kai wajen aikata laifi da kuma siyan kayan sata. Bayan kuma ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta musu kunshin tuhumar, take suka amsa, amma fa tare da togace cewar bai san na sata ba ne. A nan ne kotu ta yi umarni da tsare su a gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 15 ga watan 8 na wannan shekara ta 2023 da muke ciki don ci gaba. An kuma danƙa su a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali Abba Aliyu Abdullahi Kabara don miƙa su sabon matsugunin da kotun ta musu a gidan ajiya da gyaran halin. Idan mai sauro bai manta ba, ko a makon da ya gabata an sami ɓillan labarin wasu barayin waɗanda suka saci shanu kusan 11 a ƙofar Na'isa da ke ƙaramar hukumar Gwale bayan kammala hada-hadar dabbobin layya na wannan babbar sallah da ta gabata. Kasancewar waɗancan dabbobi ba su siyi ba, a kai su wani kango, sai dai barayin sun bi dare sun kuma saci. To muna addu'ar Allah ya bayyana su, su ko masu irin wannan hali ya shirye su. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Amin ya rabbi, sannu da ƙoƙari Baba Habu. Da haka za mu je ga fannin mu na lafiyar jarirai da sada ku da Kadiya Salma Hamisu Musa.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashir da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan yanke cibiya idan an haihu a gida.
To saboda haka bayan an haifi yaro ana yanke wannan zaren Daga jikin mabiyar, sai a sa abu a kulle daga jikinsa, saboda hanyar jijiyan jini ne yana da faɗi, kada jini ya ringa kwararowa ya zubo ya halaka yaro. To sai a ɗaure shi. To bayan an ɗaure shi kuma, iyaye za su ci gaba da kula da shi har lokacin da zai faɗi. To abubuwa da yawa suna faruwa ga wannan shi ragowar cibiyar da aka bari a jikin yaro. Abu na farko shine wurin yankewar. Idan ba a sa reza sabuwa mai tsafta aka yanke ba, idan aka sa reza wacce take tsohuwa ko kuma wani abin yanka dai wanda yake tsoho mai datti a jiki, to ta nan gurin yaro yakan kwashi ƙwayoyin cuta, ya zo ya samu cutar zafin zazzaɓin jiki, ko ya zo ya samu cutar wasu ƙwayoyin cuta, kai har HIV, har ciwon hanta duk ana iya samu ta nan. Amma babban abin da muka fi gani, in ba a yanke cibiya da kyau ko an yanke ta da abin da yake mai tsafta ba, yara suna zuwa da ciwon sarƙe haƙora, wato ciwon tetanus. Yawanci yara masu zuwa da ciwon tetanus suna samun shi ne gurin yanke cibiya ko kuma gurin yadda aka kula da cibiyar. To saboda haka dole ne a samu sabuwar reza mai tsafta da ita ne za a raba wannan cibiya, a fitar da ita daga jikin mahaifa mabiya, sannan a ƙudure ta. To in aka yanke ta da kyau, to shine yayi daidai, ba a yanke ta da abu mai datti ko najasa ba ko mai ƙwayoyin cuta ba. Bayan haka in an yanke, dama ana ɗaurewa. To wannan ɗaurin kuma ya kamata a ɗaure cibiyar sosai. Yawanci a asibiti ana sa abin da muke kira cord clamp a makale. To wani lokacin zaka ga cord clamp ɗin ma baya matse ta, yana iya buɗewa jini ya zuba. To wani lokacin sai an sa cord clamp ɗin har guda biyu. Amma yawanci a gida in an haihu, zare ake sawa a kulle. To shi ma zaren ya kamata a tanadi zare mai kyau mai tsafta.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari, Maman Sabra. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulensa a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Mizamila Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ma'az Musa Ibrahim ne ya sanya min idanu. Ashe Ibrahim Abdul da Sada da ku ta kuma tace shirin. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu. Waɗanda suka rage mana, ya Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.